Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufa.
Hajiya Halima Uba Jalli, shugaban mata ta jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Za mu so mu ji takaitaccen tarihinki na gwagwarmayar siyasa a taƙaice.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Hajiya Halima Uba Jalli, shugaban mata ta jihar Kano da baki ɗaya, Kano State. Siyasa ta dama ni tun da na faro siyasa ba a wani gida nake ba, a Kwankwasiya nake. Kuma siyasa ta daga lokacin gama na faro. Lokacin tun ba wani isan ne sai shugaban jam'iyya, Allah ya ji rai, Mai Riga, sai Dr. Hafizu, su ne dama Hafizu ne uban gidana. To lokacin haka in aka shigo dama akwatuna na lokacin gaman ina a hannuna suke na mazaɓata. Za a zo a gidan nan, ni zan musu abinci, ko ba na nan za a gaya min za a yi musu abinci. Wani lokacin zaɓe ya tashi, ni zan buga sabulai da su omo da kuɗi da kaina, in tara mutane ranar zaɓe in dinga raba musu.
To alhamdulillah Hajiya, a cikin takaitaccen wannan tarihi naki da kika bayar na gwagwarmayar siyasa, baki bayyana wa masu sauraro da kuma masu kallon mu a gida cewar ga daga karamar hukumar da kika fito kuma unguwa kaza ba.
Daga ƙaramar hukumar Gwale na fito, Sani Mai Nage bi.
To alhamdulillah. To Hajiya, kasancewar ki uwa ga ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, ƙungiya ce da take yada manufofi na Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda muke sa ran insha Allah zai zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023. Wani irin kwarin gwiwa ko shawara zaki bata ganin cewa ta kawo ci gaban ita kanta wannan ƙungiya da shi kanshi Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To ai ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness ƙungiya ce da kowa ya santa, duniya ta santa, ake takama da ita. Kuma ni daman uwa ƙungiyar ce, kuma ni yanzu ni ce daman uwa kuma kaka. Kuma wannan ƙungiya da ta Rabiu Musa Kwankwaso ina alfahari da ita, ina alfahari, ba shi ba, mu kanmu muna alfahari da ita. Kwankwasiya Awareness, kowa ina barka, ina santa, kuma muna sa rai da wannan ƙungiya in Allah da sai ta zama ta ɗaya a duk duniya.
Allah ya yarda.
Insha Allah.
Dangane da Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance.
Da Rabi'u Musa Kwankwaso sanatan mu mutum ne adali, mutum ne nagari, mutum ne da duk duniya ma take son sa. Saboda shi adali ne. Saboda an shiga wani hali da mutane suna kuka, da tijjai da tsofaffi da yara da matsakaita suna addu'a Allah ya kawo musu mafita. Da Allah muke dogara, ba da kowa ba. Allah shi ake roƙo, Allah ya kama na gyaran Najeriya ga baki ɗaya, ba iya Kano ba.
Masha Allah. Masha Allah. To a cikin bayaninki game da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance, kun jima kuna tafiya a siyasar PDP tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A cikin gwagwarmaya da kuka yi tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, me ya burge ki a tsawon wannan lokaci da kuka shafe tare?
Abin da yake burge ni daga Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, irin 'ya'yan talakawa da idamu da su, shi yake burge ni, yake daɗa sa nake ƙaunarsa, nake son shi, kuma nake da ƙarfina da jikina. Saboda abin da yake wa 'ya'yan talakawa, bai damu da kansa ba, bai damu da cikin gidan shi ba, ya damu da ɗan talaka. Iga ya ci sun ci gaba, a kowane suka zama injiniyoyi, a kowane suka zama likitoci. Dole Dr. Rabiu Musa Kwankwaso in ji ina son shi, ba ma ni ba, jama'a su ji suna son saboda shi uban talakawa ne.
Haka ne. A irin mutanen da ya tallafawa, irin waɗanda suke marasa galihu, na san Hajiya Halima Uba Jalli ba lalle ba ne ta san duk waɗanda ya tallafa mawa. A tsawon wannan shekaru da kuka shafe tare da shi, ya tallafa wa matasa, mata, dattijai, maza da mata, Musamman Waɗanda ma suke a wajen jihar Kano, waɗanda suke a kudancin jihar Kano, Misali kamar ƙasar Lagos da jihar Rivers.
gaskiya ne. Jihar Kano.
Akwai abubuwa da suka taso kwanakin baya can, ko in ce kusan tsawon shekaru 2 ko 3 da suka wuce.
Shekara wajen 3.
Ya je har Lagos ya kwato ma 'yan arewa Hausawa waɗanda ma ba 'yan asalin Kano ba ne mafi akasarinsu. Me za ki ce dangane da irin wannan hoɓɓasa da yake ya bulla waccan ƙaramar hukuma, ya bulla waccan jiha, ya je wancan yanki, ya je wancan sashi? Me za ki ce dangane da irin wannan ƙoƙari nashi?
To ai ina ta ƙoƙari ne. Daman shugabanci yanzu shi ba shi yasa muke ta addu'a ba Allah ya bashi shugabanci, shugaban ƙasa. Saboda hoɓɓasa da yake yi, duk in ya san mutum ɗan arewa ne, in dai ya san mutum ɗan arewa, ɗan arewa, in dai ya san shi ɗan Najeriya ne, ina hoɓɓasa iga ya taimaka masa kuma ya ƙwato masa 'yancinsa. Yanzu bari in gaya maka, wata mai mai jiya ta zo a Rimin Gado take, ta zo ta yi min godiya, ta ce ta ji an bani woman leader, ni kuma da ta taɓa yi min aiki wanke-wanke da shara. Da kuka ta ce su kuka suke, Allah ya ba da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ba shi shugabancin ƙasa. Ta ce ɗanta mai sai ta yi mai take biya masa kuɗin makaranta. Da Allah ya sa jiya muka yi hirar da ku, da sai na sa ta ɗan taɓa kaɗan daga cikin tarihin da ta na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ɗanta yanzu ya gina masallaci a garin. Makaranta ya kai shi yayi a India, yanzu ya zama likita, da shi yake taimaka 'yan garin, da shi yaron ake takama, da shi ake komai. Ba ita kanta da ta haife shi ba, ta ce wallahi wallahi, Hajiya Halima ta ce wallahi yanzu 'yan garin takama, duk ranar da aka ce zai zo layi ake a ƙofar gidan, mai 2,000, mai 1,000, mai 500. Ta ce arzikin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kawo wannan.
Na'am. Wato wannan zance naki dai, Hajiya Halima Uba Jalli, kuma shugabar mata ta jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kina nuna cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina al'umma lokacin da yake kan mulkin sanata da lokacin da yake kan mulkin minista, musamman ma kuma muka waiwayi baya inda ya yi gwamna karo na biyu.
sosai Karo na biyu.
A nan ya fi raya al'umma fiye da kowane lokaci.
Gaskiya.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda mutane suke ta cewa shine mafita ga al'ummar ƙasar Najeriya.
Ko daga kan 'yan kasuwa yanzu ai suna ta magana, sun ce su Rabi'u Musa Kwankwaso shine mafitarsu. Addu'a suke, Allah maka Allah aka ce, tunda kuma sai an haɗa dan Allah yadda muna yi masa kyakkyawan zato, muna sa ran insha Allah Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso insha Allah sai aka mana ci gaban Allah yadda da gyaran ƙasarmu. Muna yi masa sa rai Allah da zai zama shugaban ƙasarmu, saboda 'yan kasuwa yanzu addu'a ake, Allah ka kawo mana da wannan gwamnatin ta zalunci, Allah ya ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya sa shi ne sanadin gyaran da zai gyara mana Najeriya gabaki ɗaya.
To Allahumma amin. A madadin ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, waɗanda jagoronta suke tattare da mu a nan zauren, musamman ɓangaren mata irin su Hajiya Fa'iza da kuma Hajiya Rabi Hotoro, ƙarƙashin jagorancin Comrade Awal Muhammad, sunana Bashir Anwar Fage, muke sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta kasanmu ita ce ta leko a ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.